So amma sanda nake bin Rarara, ina iya haƙura da abin miliyan 1. Rarara ya isa ya kira ni ya ta roƙona
Ku tafi, ku tafi.
Za mu je kaza da kaza, in aje wannan abin tafi, mu je mu gama mu dawo, ya tura min 300,000 ya ce a sha mai, za mu yi magana.
Abin da aka samu
Ina tsammanin duk tafiyar da ne da Rarara har rana mai kamar ta yau, daga lokacin da na fara bin shi muna yin sabgar siyasar nan, aƙalla zan iya yin tafiya 10 wani abu da shi. Duka a wannan Eh.
Dan har kun yi Nijar ko? Kun yi tafiyar Nijar ɗin nan ta Bazoum ne?
Eh. A wannan duka daga Najeriya har Nijar ɗin. Za mu yi maganan nan, har yau maganan da ba yi ba kenan.
A in an je an dawo.
In an bani naman nan an ce ga wannan ka sha mai, Za a yi magana.
za a yi magana an dawo.
Abin da sallama kenan. Bai taɓa wuce naira dubu ɗari uku ba.
Ɗari uku, ɗari biyar ba. Ba kai ɗari biyar ba.
Wallahi lazim bai taɓa bani ₦500,000. Ina faɗa mutane suna gani kamar ƙarya ne.
Ah, mu mun sani.
Kai ka yabe shi, ya maka abin yabo, ba kai laifi ba. Ni kuma in zagi ne in zage shi, ya cutar da ni.
Jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kuma mawaƙi Adamu Zango ya bayyana irin alaƙarsa da suka yi da Rarara. Adam A. Zango ya bayyana cutar da Rarara ya masa a lokacin da ake tafiyar 13-13. Ya bayyana cewa Rarara mutum ne wanda yake da arziki, ya samu wadata, amma sai dai yana baƙin cikin wani ya samu. Adamu Zango ya bayyana hakan ne a hirarsa da Zauren Jita, inda ya bayyana irin ƙalubalen da ya fuskanta lokacin da yake tare da Rarara. Haka kuma Adam A. Zango ya bayyana cewa tafiyar 13-13 yana ɗaya daga cikin makusantan Rarara, inda duk inda za a je tare ake tafiya da shi. Akan Dauda Kahutu Rarara na irin cutarsa da ya yi akan harkar kuɗi kuma da dalilin da ya sa suka bar tafiyar 13-13, shi da Ali Jita duk sun bayyana yadda suka ji a lokacin suna tare da Rarara a tafiyar 13-13. A ƙarshen wannan bidiyon za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment section domin ku ji wane ne ya fi gaskiya a tsakaninsu.
Ka mun yi ƙungiyar 13-13. Da yawa mutane suna sauraro su ji daga bakinmu experience ɗinmu na 13-13, tunda ana ta sababbin ƙungiyoyi. Wataƙila da mun gaya mutane a lokacin, kana ganin za a fuskance mu ko kuma mutane za su ce wataƙila hassada ma muke yi ko. Ni ka san abin da na yi tunani, da mun yi da wuri, ko da yake dai Allah haka ya tsara tsarin shi. Ka san da aka yi tashi kafa ƙungiyar 13-13, akwai abubuwan da da yawa dukanmu bayan an ruguza ta muka yi shiru da bakinmu. Muka ƙi faɗa. Wala Allah da mun faɗa wasu mun ɗan ba su idea za su kiyaye.
Bayan na ganin dukkanmu da muka fita 13-13. Rarara bai daina amfani da 13-13 da mu ɗin a cikinta ba, ba ma nan ɗin.
Ba ma ciki ana amfani da Tunda ai ba mu fito officially mun ce mun fita ba.
amma yana amfani da mun ce mun fita ba. Kawai fita muka yi salin alin.
Ka san za ka tuna abin da ya sa muka fita?
Kai, gaskiya ni da ba zan iya tuna.
Ni dai na san an da muka fara ta, ka san Baban Chinedu ne ya encouraging din mu shigo, shi ya dinga kira mutane, kira kaza, ga tsari ne za a yi na taimakon juna da taimakon mutane. Duk na ga yanzu shi ake yi a wannan sabuwar jam'iyyar, da dai bayanan da aka yi da yadda za a je neman kuɗi da percentage na ƙungiya da kuma percentage da za a ce wanda ya nemo harkar zai sai kan ba su. Allah sarki, Nura M Inuwa nake tuna. Nura M Inuwa zai an je aka yi hoto, Jita ka shigo ya halaka. Wai aka ganka kawai a TV ya halaka.
Ya halaka.
Zan kira Nura M Inuwa ku ji labarin ya halaka a gurin shi next episode. To shi ya halaka nan dai aka ganka a bidiyo ko hoto ka halaka. To yanzu na ga an halakar da mutane da yawa. So ina ga abin da ya kawo siyasa ce gaskiya. Da aka fara ta.
Idan muka ce za mu ɗauko takardar da muka yi MOU na 13-13. Muka maka shi
A kotu, wallahi muna saboda
wallahi azim sai mun yi sai mun yi winning Amma me ya duniya kuɗi?
za mu yi winning case a kan shi sosai. Ba Eh, shi sa na ce maka ai abin da mu muka jure muka ki faɗa saboda mun san abubuwa da yawa mun fi ƙarfin shi muka kawo da kai.
Kwarai kuwa.
Na yanzu da yake tafiya da su ba lallai su yi wannan juriyar ba.
Ba za su yi ba, duk yawan duk inda aka ce maka ba za a fahimce ka ba, ko waɗanda su fahimce ka.
Ko yaya ne?
Musamman waɗanda suka san in kai magana ba sharri kake ba, ba ƙarya kake ba. Ni yanzu a wannan masana'anta duk yadda maƙiyi ya kai zai fito ya challenging ɗina, in na faɗi magana ya ce ƙarya ne, a cikin zuciyarsa ya san ni ba ƙarya nake, ya san ba ɗabi'a ta bace.
Ya san ba. Shi sa kana wata magana kwanaki ai na fito na ce da gaske ne.
Eh.
Saboda wasu za su ga kamar a'a da mu ne zai.
Eh, kuma kuma kaga mutane da yawa wasu waɗanda ba su yadda ɗin ba, da kai magana sai suka ce a'a.
Ina ji na ce.
To kenan duk abin ma da na faɗa gaskiya ne.
Hakan.
Kana yi kuma Fati Nijar ita ta fito ta yi wannan.
Zai mata yi.
So to haka ne zai yadda kai magana shi maƙiyinka ba fa za ka taɓa burge shi ba. Kuma gaskiyarka har abada shi ƙarya ce.
Ko menene Shi a ƙarya ce.
So ba za ka burge shi ba. So in za ka yi magana, kar ka kula shi. A'a, ni ba wani ƙungiya da nake, kuma ni ba wani jam'iyya da nake, ni jam'iyyu nake yi.
Ba ka ba wani mutum ba.
Duk wanda na ga mutum, yadda na ga mutum zai taimaki talakawansa da mutanensa, shi zan yi, zan ba shi gudunmawa, ko ya bani kuɗi ko bai bani kuɗi ba. In ya bani kuɗin ina so, amma zan iya ba shi gudunmawa ba tare da na je gurin shi ba ma, sai dai ya gani a media.
Gudunmawa. Daga nesa.
Sannan kuma ba zan sake bari wani ƙato ya ja ni ba, saboda abu ne za a zo a gaya maka. Na farko, ina da matsayi biyar. In na sa Ali Jita zan zama matsayi 10. In muka je kuma, in na je ni kaɗai za a bani miliyan 10 ne, amma in na tafi da Ali Jita za a bani miliyan Yawwa.
100 ko 200 ma.
To da in na je za a bani miliyan 10, na je da Ali Jita an ban miliyan 100. A adalci na, idan na ce a adalci na baka miliyan 20, na zalunce ka.
Gaskiya ne.
To amma irin waɗanda suke jagoran mu muke yadda ba fi suna suka fi mu ba, ba ɗaukaka ba, kawai daraja ko wani abu.
Ba ɗaukaka ba. Wani.
Abin a nan shi an yi bari kawai an ture shi ya warkaje, a'a. Abu ne da yake fila ne, ya dan sai can ya dan balle, can ya dan balle, can ya dan balle, can ya balle, wata rana kawai sai ga yayin larara ya zube duka. Bari in yi misali da Lawan Ahmad. Lawan Ahmad ya dage ya yi nema wa kansa kariyar da
Kariya ta fim, ta series. Yana ɗaya daga cikin manyan series da ake alfahari da shi a arewa da ya fara shi.
in ya riƙe ta yadda ya samu daraja da kima a gurin 'yan kallo. Idan ya riƙe wannan darajar da kimar
Da ɗan abin da yake.